إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 20 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 19 ga watan 1 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 989 cikin jeren karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kuma taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Kitabu Fadail Ashabin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Yau za mu tashi babu manaqibu Salim maula Abi Hudhaifa radiyallahu anhu. Wannan babun zai bayani game da darajoji na Salim, wanda shi Salim ɗin nan maula Abi Huzaifa bararren bawa ne, ma'ana ‘yantaccen bawa na Abu Huzaifa radiyallahu anhuma, Allah gafarta masu gaba ɗaya. Kamar da ya saba, Imam Ibn Hajar ƙasa ya ce ai Ibnu Utuba ibn Rabi'a ibn Abdi Shams, wato shi Abu Huzaifa mai gidan Salim ɗin kenan, baban shi shine Utuba ibn Rabi'a, ɗaya daga cikin manyan Qurayshawa, ibn Abdi Shamsin. Wa kana maulahu Abu Huzaifa ibn Utuba ibn, shi kuma maulan bararren ba Salim ɗin kenan shine wa kana maulahu Abu Huzaifa ibn Utuba min akabir sahaba. Ya kasance mai gidan shi Salim ɗin, wato Abu Huzaifa kenan dan Utuba, min akabir sahaba, daga cikin manyan manyan sahabbai. Wa shahida Badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar ma'an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wa qutila abuhu yawma idhin kafiran, an kashe mahaifinsa a ranar yaƙin Badar a hali yana kafiri. Fasa'ahu zalika, sai bai ji daɗin haka ba. Faƙala ya ce kuntu arju an yuslima lima kuntu ara min aqlihi, na kasance ina fatan babana ya musulunta, shi Utuba ɗin kenan, saboda abin da sani na cewa kasance shi mutum mai hankali. Wastu shi da Abu Huzaifa bil Yamama, shi Abu Huzaifa mai gidan Salim ɗin ya yi shahada a yaƙin nan dai ne Yamama da muke ta magana a kansa, yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab. Wa amma Salim, shi ko Salim ɗin wanda shi ne aka ƙulla babi a kansa ɗin, fa kana min as-sabiqin al-awwalina, ya yi kasance daga cikin wanda suka shiga musulunci da ɗumi-ɗumi. Wa qad ushira fi hadha al-hadith ila annahu kana arifan bil Qur'an. A wannan hadisi za mu karanta an ishara akan cewa ya kasance masani ne al-Qur'ani. Wa sabaqa fi kitabis sala, ya gabacin kitabus sala, annahu kana Ummul muhajirin bi Quba, ya kasance na jagorantar sallah ga muhajirai farkon zuwa su Madina a garin Quba. Lama qadimu min Makka, Lokacin ka bar Makka suka isa garin Madina. Wa shahida Salim Badara, shi ma Salim din ya halarci yaƙin Badar, wa ma ba'adaha, da sauran yaƙe-yaƙe. Mun sha faɗa muku, wato su sahabbai idan aka ce wani ya ji yaƙin Badar, ba wai sahabbai a jan musulunci, wato wani title ne, wani kambi ne wanda ba wanda zaka ba abin da ka faɗa ya wuce wannan shi yaƙin Badar. In ana falla aka ce wani wani, sai a ce to har Badar ma ya je. To aka ce wani an ƙura maganan manƙiba da daraja kenan a wajen musulmi. Kun fahimta? Shi za in ana tarihin mutum inda ya je Badar ka ce to sai an kawo ta ya halarci yaƙin Badar. Dalilin haka kuwa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya kalli mutanen Badar yake cewa Allah ya ce ya ku ƴan yaƙin Badar, duk abin da ku yi wa Allah ku je ku yi, Allah gafarta muku. Ina fatan fahimta. Duk wanda ya halarci yaƙin Badar Allah gafarta masa, amai tukuici da aljanna. Kuma wannan yaƙi na Badar shine bambance ƙarya da gaskiya. Dama da yawa mutane ba su musulunta ba kuma ba su zaƙi a cikin kafircin ba, suna jira su ga waye zai nasara tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawa da Qurayshawa. Da aka buga manzon Allah ya bubbuge Qurayshawa, to sai zama hanya kuma suna wasu suka gane gaskiya ta wannan hanya. To shi wannan Salim din baicin kasance shi masanin Alƙur'ani ya ji yaƙin Badar da sauran yaƙe-yaƙe wajen ɗaga addinin musulunci. Wa yuqalu, ana cewa inna isma abihi Ma'qal, wasu ka ce sunan baban shine Ma'qal. Wa kana maulan limra'atin min al-ansar, shi maula ya kasance bawa ne na wata mata ba ansariya. Fatabannahu Abu Huzaifa, daga ba Abu Huzaifa sai ɗauke shi mai da shi ɗansa kafin a hana. Lamma tazawwajaha, lokacin da ya auri ita wannan mata ɗin, fanusiba ilaihi, sai aka danganta shi zuwa gare shi. Matar shi asalin mai bawan ta yanta, shi kuma sai ce ya mai da shi da. Da ana wata al'ada ta banni, shine idan kana da bawa kawai daɗi daɗin zama sai ka ce ya zama ɗanka. To a Laraba idan ka ce wane ya zama ɗana, to daidai ke da ɗan da ka tsuguna ka haifa. Kuma ci abin ko? To amma wannan al'ada ce, a hakikatan ba haka ba ne. In ummahatuhum illa allahi waladnahum, baka haifi ɗa zai zama ɗanka. Shi yasa sai Allah ya soke wannan cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, cewa an kira kowa da sunan uban shi. Ina fatan fahimta. Ud'uhum li abaihim, a kira sunan shi, a ce da shi Salim ibn Ma'qal misali kenan. Kun fahimci abun ko? Ba za a ce Salim ibn manzon Allah ma ai yayi wa Zaidu haka din, ya ce Zaidu ibn Muhammad saboda daɗin zama, shi ma sai ce Salim ibn Abi Huzaifa. To Allah ya soke wani al'ada din. Allah ya samu dace. Saboda shaƙuwar da suka yi da wannan mata din, in za ku tuna ita ce aka ce da girman shi da ta bashi nono ya sha, ko shi ne ai da girman shi matar ta kai ƙara, kuma bayan ita ta yanta shi fa, kuma tun yana yaro ya girma a hannunta ta mai shi to amma dokoki sun canza. Yanzu dokar shine kawai a saman shamaki da shi, bararren bawa ne, ba zai zama kamar ɗa wanda aka samu na tabanni ba. To kuma yanzu yadda aka rayu da shi ba zai a kuma a sha makance shi daga gidan ba. Ta kai ƙara wajen manzo Allah, annabi ce a bashi nono ya sha, shikenan ya zama ɗanta. Ɗa ta wani hanya? Rada'a. Tunda akwai ana iya samu ɗa ta rada'a ko? Eh, mace ta sha da mene? Ta sha da yaro, shikenan ya zama ɗanta. Yawa, Allah samu dace. To aka ce wa kana malimatu wa fanusiba ila wasi'ati bayan zalika fi rada. Yace zancen zai zo filla filla a cikin kitabun rada'i a game da matsalar shi Abu Huzaifa da ita matar. Wastushida Salim bil Yamama aidan, shi ma Salim ya shahada kamar da mai gidan shi shahada a yaƙin Yamama, da ana aka she su. Babu mai gidan ya an sare shi ya mutu, shi ma Salim in ana aka sare shi ya mutu, Allah ji kansu da rahama wa radiyallahu anhu ko. To malam sai yake cewa qala haddathana Sulaimanu ibn Harbin qala haddathana Shu'ba an Amr bin Murra an Ibrahima an Masruq qala dhukira Abdullahi inda Abdullah bin Amr faqala ذاك رجل لا أزال أحبه بعد ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن من أربع من عبد الله بن مسعود فبدأ به وسالم مولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل قال لا أدري بدا بأبي أو بمعاذ. مالم بخاري حدثنا سليمان بن حرب، سليمان بن حرب يبا حديث حدثنا شعبة، شعبة يبا حديثي an Amr bin Murra daga Amr dan Murra an Ibrahim daga Ibrahim an Masruq daga Masruq qala ce zukira Abdullahi inda Abdullah bin Amr, an ambaci Abdullahi. Sau da an sha faɗa an kaji sabai sun ce Abdullahi sun shiru suna nufin Abdullahi ibn Mas'udin kenan. To an ambaci Abdullahi dan Mas'ud a wajen Abdullahi dan Amru dan As. Faƙala sai ce zaka rajulun, sai ce ai kaga wannan wani mutum ne la azalu uhibbuhu, bazan gushe ba ina ƙaunarsa ba'da ma sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu, bayan da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa istaqra'ul qur'ana min arba, ko nemi mutum huɗu su karantar da ku alqur'ani, shine istaqra'u alqur'ana min arba, ko nemi mutum huɗu su koya muku alqur'ani. Min Abdullahi bin Mas'udin, mutum na farko shine Abdullahi dan Mas'ud, fa bada'a bihi, sai fara da Abdullahi ibn Mas'udin kenan. Sai ce kuma wa Salim maula Abi Huzaifa, da Salim maula Abi Huzaifa, wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh dan Jabal. Qala sai yake cewa la adari bada'a bi Ubayyin aw bi Mu'adh, to ban sani ba da Ubay ya fara koko da Mu'az ne ya fara. An fahimta wajen lissafin bayan Abdullahi dan Mas'ud kenan ko? To da aka zo waje da misalin wani muhajirai da guda biyu nan, to annabi faɗa Ubay ya faɗa ko Mu'az ya faɗa, mai ruwa ya ce bai tantance wanne ne, amma dai ya sun shigo a cikin lissafi din. Allah samu dace. Malai ce babu manakibi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Wannan babun zai bayan na darajojin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa yarda. A ƙasa malam sai ya ce huwa ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib ibn Shamkhin ibn Hudhail ibn Mudrikah bin Iyas min Mudar. Wannan ita ce dangantakarsa, ba Mudare ne. Kun san Laraba asalin su can yana kulliya guda biyu, akwai Rabi'a akwai Mudar, akwai Rabi'a akwai Mudar. Daga nan akan samu kabila kabila a ciki. To shi wannan ba Mudare ne. Mata abuhu fil jahiliya, aka ce baban shi tun a jahiliya. Wa aslamat ummuhu, mahaifiyarsa kuma ta musulunta. Wa sahibat, ta abokanci zama da manzon Allah. Falidhalika nusiba ilaiha ahyana, da haka lokacin sai ka ji an danganta shi zuwa gari, sai ka ji an ce Ibnu Ummi Abdin. Kun fahimta? Ba ka ji an ce Abdullahi dan Mas'ud din ba. Wa kana huwa min as-sabiqin, shi ma daga cikin wanda suka riga shiga musulunci da wuri. Wa qarrawa Ibn Hibban min tariqi annahu kana sadisatatin fil Islam. Ibn Hibban ya rubuto ta hanyar sa cewa ya taɓa zama shine na shidan musulunci. Ma'ana an kana lissafin musulmi guda shida, to su ne shine na shidan. In ka ce Abubakar, Umar, Usman misali, za ka ce to shine na shida, ba na kowa kenan, shine complete na shida ɗin. Ka gashi musunta wuri kenan. Wa hajarar hijira ce, sannan ya hijira guda biyu. Wa sayati fi gazwati Badar, zancen zai zo a yaƙin Badar, shuhuduhu iyaha, na halartar yaƙin Badar da yayi. An ce ya halarci mene? Yaƙin Badar. In za ku tuna shine ya ƙarasa cizge kan wane? Abu Jahal ko? Shi ya ƙarasa kan Abu Jahal. Wancan ba ne wannan Sahal da wani sun kashe, sun sassare shi, zubar da shi a ƙasa. Shi kuma ya zo sai ya gan shi, ai wannan bai ƙarasa ba, shine ya ɗare kan shi, ya ɗare tara, ya ta sa ƙafa, sai ce ka yaro ka taka tsandauri kuwa, saboda girman kan Abu Jahal, ka taka tsandauri. Shine kuma sai fara magiya, to yanzu in yaƙin nan da wa ya ci nasara a cikin mu da ku kenan? Kaji wai a lokaci ke magana. Sanda Utuba ke gaya masa yaƙin nan babu riba mu koma, cewa suka yi matsoraci ne. An za ku tuna tarihi da aka zo yaƙin Badar, da aka to tiriyan tiriyan, dama sun tone su kare mene?
Eh? Yawwa, fatake suke da su, sun importing ɗin kaya. Za su wuce, annabi ya ce mu je mu tare. To sun ta fito ne don su kare dukiyarsu da aka je masa fatauci. To sai Abu Sufyan ya aika kuma takarda cewa ai mun riga mun yi saɓa, mun yanke inda za a haɗu ɗin, da haka ku koma gida. Shi Utuba sai ce to kun ga tunda an yi haka, baban wanda Abu Huzaifa kenan, tunda dukiyar mu ta tsira mu koma gida, ya fi mana zaman lafiya. Dama ba zo mu kashe ƴan uwanmu ba, in muka je ma yaƙin, in muka yaƙin za mu dawo ne ba mai riba. Ni ina kallon ka kashe mun ɗa, ni kuma ina kallon wacce ya kashe mun uba, ya ce mai riba da ke cikin wannan yaƙin, kuma koma gida. Sai ya ce ai Abu ya ce to ai za a ce mun ji tsoro. Ya ce to na ji, ko naɗa rawanin tsoron ku ɗora a kaina, ku ce Utuba ne matsoracin rabon dai sai an yi. Shi sa abu kun makanta yanzu ai ko shi Abu Huzaifa ke cewa ya so ya tsammaci ban shi musulunta saboda hankalin da yake da shi. Ai tun da ake cece ku ce da manzon Allah, Utuba yakan kawo maganganu masu kyau cewa ku ƙyale shi, ne ke cewa ai khallu baina Muhammadin wal arab wa sa'ir arab, ku ƙyale shi da sauran Larabawa, idan sun maganin shi kenan kun huta, idan kuma ya ci nasara to ku ne da nasara ai. Kaga duk magana na hankali, amma Allah musunci Allah kyauta ke, ya ga dama ya baka, in bai ga dama ya hana ka. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Ina fatan fahimta. Za ka ganin mutum duk alamomi na shirya sun tabbata a gare shi, amma in ba Allah ya ga dama ba zai musulunta ba zai shiryin ba. Allah samu dace. Don haka a yaƙin Badar, Abdullahi dan Mas'ud da aka yi wannan shine je mene, sai wasu yake cewa wai to a dai wannan yaƙin ne ba riba. Sai ce a abin da ya kamata shine ka musulunta sai je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai bakar magana shine Abdullahi datse kan shi kawai. Su sabi baka ga manzon Allah bakar magana ka tashi lafiya. Kuma ci abun musulman zamanin in aka ga bakar magana ce to shikenan a ƙyale mana a zauna lafiya, in an je lahiyar a tantance. A ba a gaban sabai ake haka ba. Mu a yanzu ne saboda lalacewa ana ganin ma wai an taɓa manzon Allah sai a ce wai to dan an zagi wani mutum haka, wasu su kafirai haka suke cewa wanda ba su manci abun ba. Manzon Allah ba wani mutum ba ne da ku kuke tsammani, ba wai irin superstar ko irin Michael Jackson ba ne ko Amitabh Bachchan ko menene kenan wani dan ƙwallo ko Messi, ko ba irin waɗannan figures din ba ne. A manzon Allah ba irin waɗannan ba ne. Dan ka zage ka zage banza. Manzo Allah ka taba shi ka taba al'umma ne saboda biliyan 1 da miliyan 800 a duniya. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. To shine sai Malik ya cewa Hajara wa sai a tifi gazati Badar shuhuduhu iyaha, zai zo a yaƙin Badar cewa ya halarci yaƙin Badar. Wa waliya baital mali bil Kufa li Umar wa Uthman, ya taba riƙe treasury na state na ƙasar abin nan Kufa, wato me za a ce kenan, wanda ke aje kuɗin al'umma a lokacin, kuɗin gwamnati, shi ne accountant kenan, treasurer, minister. To ina masu turanci ne wai accountant za a ce ko financial treasurer ko yawwa accountant general ko? Allah sa mu dace. To ya taba a zamanin Sayyidina Umar ya riƙe wannan abu, ya riƙe haka da zamanin Sayyidina Usman. Wa qadima fi akhir umrihi al-Madina, amma ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya zo garin Madina. Wa mata fi khilafati Usmana, kuma ya rashin lafiya a garin Madina. Allahu akbar. Allah ya dai a nan zai rasu. Duk ya gama gwar mai yaƙin da jihadin da kaya kaya da ina ƙasar Iraki da Kufa da, amma da ajalin ya zo kuma shikenan sai dawo Madina. Ziyara ta kawo shi shikenan sai kuma ciwo kama shi. A zamanin wane? Zamanin Sayyidina Usman dan Affan. Wa mata fi khilafati Usman sanata 32, ya rasu a khilafati Sayyidina Usman shekara ta 33. Wa qad jawaza 60, a lokacin ya ƙetare shekara 60. Wa kana min ulama'i sahaba, shi ya kasance daga cikin manyan malamai cikin sahabbai. Wa mimman intashara ilmuhu bi kathrati ashabihi wal akhidina anhu, yana ga cikin waɗanda ilimin su ya yawaita saboda yawan waɗanda suka koyi karatu a wajensa da kuma tsawon rayuwa da ya samu.
Sai zama ilimin shi ya yaɗu, ya zauna ya karanta sosai. Kun fahimta abin ko? Akwai sabon da suna da ilimi kamar Abubakar da Umar, duk sun fi shi ilimi, amma za ba su tsawon zamanin da shi a rayuwa ba. Su kuma ga harkar khilafa, shi kuma dai zauna haddasa ne kala ya karanta Qur'ani, sharhi, kaza kaza. Allah sa mu dace. Fa radiyallahu an ibn Mas'udin wa jama'ana Allah wa iyyahum fi jannatin na'im. Kuma wa ragiba an ful haqidina ko. Malaka qala haddathana Hafs bin Umara qala haddathana Shu'ba an Sulaiman qala sami'tu Aba Wa'il qala sami'tu Masruqan qala qala Abdullah bin Amr inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama lam yakun fahishan ولا متفحشا, وقال إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا, وقال استقرأوا القرآن من أربعة: من عبد الله بن مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل. مالك حدثنا حفص بن عمر. حفص يا دان عمر بعد حديث daga Shu'ba daga Suleiman ya ce Abawa ya bashi hadisi ya ce sami'tu Masruqan, na ji Masruq yana cewa qala Abdullah bin Amr, Abdullah dan Amr ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yakun fahishan, bai kasance mai alfasha ba, wala mutafahishan, kuma baya matsawa kanshi wajen alfasha din ko kuma bibiyar inda zai alfasha din. Alfasha din kaka ɗauka zinar Bahaushe ya sani, ina fatan fahimta. Don Bahaushe da ya ce alfasha me ake nufi? Zina. Abin da ake nufi miyagun maganganu. Kun fahimta? Mutum ya fito ya maganu mai ne marasa kyau, to ba a samu manza kamar zage-zage, tsine-tsine haka da alkabai, wani shine alfasha. To manzo Allah lam yakun fahishan wala mutafahishan, sannan baya bibiyar wuraren da za a yi ake alfasha din ko kuma su su sashi yayi alfasha din. Wa qala, kuma annabi ya ce inna min ahabbikum ilayya, daga cikin waɗanda suka fi soyuwa cikin ku a wajena, a hasanukum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyawun halaye su ne suka fi soyuwa a wajena, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Jama'an fahimta? Da haka wajen manzon Allah wanda ya fi soyuwa a zuci, ta yi kaga wani yana ta mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? To amma ta yi kaga wani a can gefe kuma manzon Allah ya fi son shi saboda mene? Saboda kyawawan halayensa, kyawawan ɗabi'unsa. Kuma mun sha bayani kan kyawawan halaye da ɗabi'u ɗin nan cewa wayannan abubuwa suna da falalar da mutane suna rena su. Cewa annabi yana faɗa cewa bu'ithtu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ne in cika kyawawan halaye. Wato duk wani ɗabi'a, duk wata ɗabi'a da wani hali mai kyau da Laraba suke a kan shi, na zumunci, na ciyarwa, kun fahimta, na shaja'a wato gwarzantaka, kun fahimta, da wani abu na iffa, kamun kai da sauransu. To manzo Allah ba ya zo rusa ba ne ce komai suke ya lalata, ya zo ne cika. Wannan kuma haka addinin musulunci yake. In addinin musulunci ta da ku wasu mutane suka abu mai kyau, ba cewa ke komai nasu ba kyau ba, mai kyan sai a tabbatar mara kyan kuma sai a wazi a kansa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Domin sha bayani wannan abu. Sannan manzo Allah ke cewa abin da yafi kyawu, yafi nauye mizanar kiyama shine mene? Kyawawan ɗabi'u. Shi fi sa mizani ka ya nauyi, ba yawan sallah da yawan azumi ba. Yawan sallah da azumi matsalub, amma ka haɗa shi da kyawawan halaye. Kyawawan halaye kuma daga cikin suka ce mene? Shine tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Daga cikin sufofin akwai kyawun halaye, ka zama mai gaskiya, kar kuma ka zama matsoraci. Kaga matsoraci ba ya faɗin gaskiya. Tsoro ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ƙarya mummunar ɗabi'a ce. Ina fatan fahimta. Cin haram da fashikanci wannan ɗabi'a ce marasa kyau. Kamewa daga haram da kaza, wannan abu, taimakon wanda baya da shi, ƙarfafa mara ƙarfi, ina dona ga ci mene ɗabi'a mai kyau. Ko mun tana abu kai hatta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ni in kama hannun wani mai buƙatar wata matsala, in je in taimake shi matsalar shi ta solving, a magance mai matsalarsa, ya fi mai manzon Allah ce ya fiye itikafi a Ka'aba shekara ɗaya. Ya kama hannun wane yana matsala, ya je sanadiyar shi a fidda mai matsalar shi ya warware, To ya fi itikafi shekara ɗaya, shekara ɗaya ko wata ɗaya. Ina doubting akai. Ba wanda ya riƙe ko shaharar ne ko dai sana. Ka duba fa itikafi yadda ake fa zama zaka a masallaci fa, kai ta sallah, kai ta karatun Qur'ani, amma wannan fa wataƙila zuwa awa ɗaya an magance matsalar. Kai wata ma wata matsala ba ta magance akan awa ɗaya, a cikin awa ɗaya minti 10 an gama. Kaga mutum zuciyar shi ta fari, ya ji nishaɗi, ya gode, ya yi ta addu'a Allah saka alkhairi, ya rasa ma wace in godiya zai yi. To wannan ya fi wanda ce can yake ta sallah ɗin can. Ina fata kun fahimta. Al-khuluq al-hasan abu ne masu kyau gaskiya malam. Ya kamata mutane su tarbiyya kansu. Na taɓa kuna karatu a can baya cewa kuma khuluqul hasan yana iya zama jibili. Me ake nufi shine abin da Allah ya tsara mutum akan haka. Yanzu wani za ga Allah ya shi mai zumunci ne, duk inda wani kawun shi ko gwaggon shi ko wane ne za ga duk abin da ya faru zai iya zuwa ya je dubiya, ya je kaza, ya je can, wannan Allah ya sauƙaƙe mai wannan. Wani kuma kaga bai da wannan karsashin. To wannan shi kuma iktisabi zai yi, sai training ɗin kansa akan haka ɗin. Shi ne suka ce yana zama muktasab, yana zama mene jibiliyun, abin da an halicci mutum a kansa, kaman kunya. Wanda za shi yana da kunya, ɗabi'a ce wannan. Wani kuma za ga a hankali ilimi ne da karantawa ta sa zai ga yana nisantar wasu abubuwa wanda su ɓata mai image, saboda ya san kaza ba kyau, amma ba don haka ba shi tantiri ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. So da haka duk wani ɗabi'a na gari kake ji malamai na faɗa, idan ka san Allah bai halicci ka akan ba, kaka ce to mu dai ba haka Allah ya mu ba. A'a, try your best, ka kwatanta ka ga yadda za ka yi ka samu irin kyawun halaye ɗin. Ina in ba na manta ba, mun yi maku alƙawari tun a baya ma, tun muna can cewa za mu yi lacca mai zama mai suna kyawawan halaye. Mun yi wannan alƙawarin, ni ban manta ba, tun muna cikin can makaranta. Allah ba mu dama a samu a yi wannan lacca ɗin don mutane su samu garaɓasa da ke cikin shi. To sai ke cewa ƙala annabi, na'am.
Dangane da tambihin da aka yi na kyawawan halaye, misali game da fitar da wani a cikin matsala.
Na'am.
Irin yadda Ramadan ke zuwa, wasu manyan mutane da Allah ya musu buɗi za su suna su itikafi a can wato Makka. Tafi aikin hajji, su tafi umara, kuma idan sun tsaya nan a Ramadan sai su taimaka wa dubunnan mutane. To kenan wannan za a iya fitar da fiƙihu a cikin wannan hadisi cewa ƙila da zai tsaya ya taimaka ma waɗannan bayan Allah.
To, a dunkule ayyukan alkhairi kala biyu ne. Akwai ayyukan alkhairin da kai suka shafa kawai, kamar nafila, karatun Ƙur'ani, wannan kai suka shafa, kai kaɗai za a ba ladan wannan abun. Amma akwai aikin alkhairin kai ta shafa kuma za ka amfani wani, kuma ci wani abun. To wane ne fi? Wanda zai muta'addi, wanda zai ƙetare ka ladan alkhairin kai ga wani. Allah ta kun fahimci wannan abun. Duk aikin da za ka yanzu, kai sallah, kai kaza, umara da kake ɗauke ta a misali, umara da za ka tafi ka je kai ibada, duk ibada da ɗawafi za ka yi da waye da kanka ta ƙare, ko ba haka ba? To amma yau wa'annan kuɗin da za ka ɗauka ka ba wanda bai taɓa zuwa ba, wanda bai taɓa zuwa ba, in ya je fa ladan fa kake nema fa, duk ibada da za a baka ladan shi, shi ma kana gida a zaune za a baka ladan wannan abun. Kun fahimta? Sannan kuma za a baka ladan kuma shi ka amfanar da shi. Da haka lada ninki biyu ne za ka samu. Amma ba kowanne mai kuɗi ya fahimci wannan karatun ba, saboda akwai ɗan nau'i na morewa. Kawai sai ga kawai wannan kawai haka kurin ya zaune mu cire miliyan 2 kawai biya mai tafi aikin hajji, ya tafi umara, kawai haka kurin, ba dangin iya ba na baba. Na Jafar, Malam Jafar ya taɓa yin wannan karatun sosai. Shi ba ma kawo wannan misali kawai ce da waɗannan kuɗin da aka tara mutum 20 a gidanku su tafi kawai, da yaran ma da bai isa zuwa ba da wanda ba, amma duk a tattara a tafi. Ya ce da za ka ɗauki wannan kuɗin ka samu wasu ustazai ko malamai ku ce ka je ƙauye kaza, ka je ƙauye kaza, wata 6 ga naira miliyan 3, ka zauna wata 6 ko shekara ɗaya ka karantar da su a ƙawa'idi, ahalari, daga ka karantar da su daga alham fatiha zuwa sabbi, ka ci wannan kuɗin.
Wallahi ba zai
Eh,
zai dawo ba, zai zauna.
zai zauna makashinta garin ma ya zama nashi shi ma.
Ko ba haka ba? Ya ce to wannan in a wajen lada ne da wajen shiga wajen Allah, sai wannan ya fi wacce Umar da ka kwashi mutanen ka aka tafi. Ina fatan fahimta. Ai shaidan na mana tsiya mala. Ka san idan yake yi? Wallahi gara mai zuwa umara, shi ibada ya tafi. Wani abin sai an tashi biki, mutum yana da ya zai auras. Idan ya tashi zai aure da yarsa, in kaga kuɗin da ake kashewa wajen biki, kaga an sa gado wajen guda shida, wajen guda takwas, can ɗakin da akwai, can ɗakin da akwai, saboda tsabar wadata. Bayan ɗan maraya ya masu wa'azi tuntuni, ko bai wa'azi ba? Ya ce duk ɗaya ka gwaji ɗaya ka kwakana ko yawwa. To sai ga mutum sai ka ji an ce kayan ma ba za a siya a Najeriya ba, za a je a so su a Dubai ne ko kuma Istanbul. Ya sunan garin ma? Turkiya. Za a je Turkiya a so su ne. In aka zo sai da farko ma da ko wahal da mu, in aka zo duk sai aka haɗa su ma'ana. Ai ta wahala, kaga an kashe kuɗi an yi wannan, wasu ma masu kiɗa a sa makaɗa a cashi, ai wane ne, ai wane ne. In an gama bikin shikenan, ana tashi an gama, sai dai a ta alfaharin cewa bikin yar gidan alhaji wane, ai kaza aka yi, ai kaza aka yi, shikenan kawai. Ba wani fa amfani da zai koma masu, wanda da zai mata wani abu gwargwadon buƙatar ke buƙata na ya mace, ya ɗauki wannan ko da 10% na wannan hidimar ya wa Allah wani hidima, wallahi ƙarshen shi da arzikin shi fara haɓaka sai ya mamaki. Ƙarshen ta da zai je lahira a nuna mai ladan da wannan 10% ya kawo masa, sai ya burin da ma ita ce ba 10% ɗin, 90% ya ba Allah ɗin. Amma shaidan ba zai bari ba. In ka je mai da Allah, Alhaji da Allah, wallahi solar mu ta ɗaukewa take, ya kamata ai kaza a cancanza kaza kaza. Sai ce to ai Alhaji mu ma abubuwan suna mana yawa. A bikin shi ba sa yawa. Sai ya ɗauko ₦2,000 sai ya ɗan jefa, ce to ai na Allah ba sa yawa. Ba sa kaɗan kai ko? Wai na Allah baya kaɗan. In aka dawo kuma ya kama faɗa. Shi sa yana da wahala ma a yanzu ka tunkaro ka ce wani ga aikin alkhairi ai. Gara ka bashi in akwai wata tsiya, in irin ka shi ne kai ka ziga shi, to wallahi sai ka samu arziki a wajen shi. Ce zai je Istanbul ne so mata gidaje guda, ka ce haba Alhaji ka fi ƙarfin nan, ai sai dai ka je Italiya. Ina fatan fahimta. Zai ce ko Allah dan gida, ce wallahi kuwa ai da ni ma za a tafi, a to shirya mu tafi. To sai masa haka. Kaga da mai siyasa da mai kuɗi wato suna fama da magulmata, da fada suna fama da magulmata, da an zauna a yi wannan a yi wannan, ba sa shirye da su akan abin da yake na alkhairi. Da yawa suna son alkhairi wallahi ba sa barin su yi. Wani shiri ake ko gaske ne ko ƙarya, wani Alhaji ne ɗauki wani direbansa, ana magana wani bawan Allah wani bai samu ragon laifa kuwa, sai ce mu je kasuwa. Sai aka je kasuwa aka duba rago wani narke ke ce wannan katon fa, aka fado kuɗin shi da yawa a lokacin nan. An fahimta? Wai sai direban ce wai Alhaji wani zaka wannan ragon za a siya mashi? Ce eh. Ce a'a. Alhaji da dan wancan ma aka sai ai da ya isa. Abin na Allah. Ina fatan fahimta. Ce wancan yayi eh, wancan ɗan ƙaramin yayi ce to shikenan dama kai zan sewa. Kai ina ma sun ga masa haka. Ce to shikenan dama kai sai ka ɗauki wancan ɗin. Ce inna lillahi. Kai Allah ka raba mu da masifa. Dukiyar da ba taka ba kana baƙin ciki a ba wani, abin da ba naka ba kana hasada a ba wani. Me ya wasa da di wannan abin kai ma da za ka ba da shawara, eh Alhaji ai kaza kaza ka taimaki kai boosting din shi wannan abin, sai ka samu ladan sadaka fa kai ma fa. Ba kai ke da kuɗin ba ka taimaka aka yi alheri, kai ma sai ka samu wata awonu alal bir wa taqwa, kai ma za ka samu naka ka san. To Allah ya samu dace. To wannan magana da Malam Ali kawo haka ne gaskiya. Idan dai za in dai sadaka ake nema, in lada kake nema, akwai abin da yake na wajibi na abin da idan mutum ya to shikenan. Amma akwai neman ladan da yake yana wuce ka ya kai ga waɗansu, kuma ya kamata masu kuɗi su ringa kula da wannan, da masu mulki da siyasa da sauran abubuwa, kullum suka kallon maslahar kansu kuma su ringa kallon maslahar al'ummarsu, wanda haka zai ba su lada mai yawa fiye da irin suke tsammani.
Malaci wa qala yake cewa iqra'ul qur'ana, kwanta qur'ani, min arba'a, min Abdullah bin Mas'ud wa Salim wa Abi Huzaifa wa Ubay bin Ka'b wa Mu'adh bin Jabal. Qala haddathana Musa an Abi Awana an Mughira an Ibrahim an Alqama: dakhaltu Shama fa sallaitu rak'atayn fa qultu: اللهم يسر لي جليسا. فرأيت شيخا مقبلا، فلما دنا قلت: أرجو أن يكون استجاب الله. قال: من أين أنت؟ قلت: من أهل الكوفة. قال: أفلم يكن فيكم صاحب النعلين والوساد والمطهرة؟ ألم يكن فيكم الذي أجير من الشيطان؟ أو لم يكن فيكم صاحب السر الذي لا يعلمه غيره؟ كيف قرأ ابن أم عبد والليل؟ فقرأت: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والذكر والأنثى. قال: أقرأنيها النبي صلى الله عليه وسلم فاه إلى فيا، فما زال هؤلاء حتى كادوا يردونني. Malaci haddasana Musa, Malam Musa ba mu hadisi daga Abu Awana, daga Mugira, daga Ibrahim, daga Alqama. Alqama ya ce dakhaltu Sham, na shiga ƙasar Sham, fa sallaitu raka'ataini, na shiga masallaci ne sallah raka'a biyu. Fa qultu, sai nace: Allahumma yassir li jalisan, ya Allah ka sauƙaƙe mun abokin zama. A ruwa da makanta ba salihan ko ka sauƙaƙe mun abokin zama nagari. Fara'aitu shekhan muqbilan, sai na ga wani mutum ya fuskanto. Falamma dana, da ya kusa, qultu, na ce da shi: arju an yakuna stajaba Allah, sai da ce ina fatan Allah zama ya an samu addu'ata. Qala, sai ce: min aina anta, cewa daga ina kake? Wato ya zauna kusa da shi din kenan. Akwai saɓarwa, wasu sun ce shi ne ya je zauna kusa da shi ko ya zauna na hawa shi abu abun nan kenan ko Abu Darda'i ne ko yawwa. Sai ce: min aina anta, ya ce daga ina kake? Qultu, ce: min ahli Kufa, daga cikin mutanen Kufa ne. Qala, ce: afalam yakun fikum sahibun na alaini, ashe wanda yake riƙe da takalman manzon Allah ba cin kuke rayuwa ba? Yana nufin Abdullah dan Mas'ud. Din da aka je sai ya ɗauki takalmin manzon Allah sai ya riƙe a hannu. Idan manzon Allah ya zai sa kuma ya gyara manzon Allah kuma sai ya sa din. Wal wisad, ashe wanda ke mutane iso wajen manzon Allah ba cin ku yake ba? Wal mithara, buta da salka wadda manzon Allah ke tsarki ba duk Abdullahi Mas'ud ke kula da wannan kayan. Wana wannan services din Abdullahi dan Mas'ud yake yin su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alam yakun fikum alladhi ujira min ash-shaytan, cikin ku ashe ba a cikin ku wanda aka tsare daga shaytan yake cikin ku ba? Shine wane? Ammar bin Yasir ko? Alam yakun fikum sahibu sirri alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, ashe ba a cikin ku ma'abocin sirrin manzon Allah yake ba, wanda ba wanda ya san wannan sirrin in ba shi ba? Yana nufin wa kenan? Huzaifa ibn Yaman. Kaga wannan gari yayi albarka, irin wannan jigajigan sabai suna zuwa cikin shi aiko an more. Qala, sai ce: kaifa qara ibn Ummu Abdin, yaya Abdullahi ke karatu? Kaga bai kira wa ne ba, Ammar bai kira shi Abu abin nan Huzaifa ibn Yaman, Huzaifa din ko bai kira su ba, saboda mene? Wanda dama shahar Qur'ani shine Abdullahi dan Mas'ud din. Da haka sai tambaya cikin yaya yake karatun wannan sura wallaili, suratul laili kenan. Fa qara'atu, sai na karanta mai wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wadh-dhakara wal unsa, babu wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa. Qala, sai ce: aqra'ani han nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fahu ila fiya, manzon Allah ya karanta da ni wannan sura baki da baki. Kun fahimta? Fahu ila fiya, baka da baka, ni da shi a yadda ka karanta ɗin nan. An fahimta? Ba wa ma khalaqa din. Sai ce fa ma zala haulai, amma mutanen ƙasar Sham din ba su gushe ba, hatta kadu ya rudduna ne, har sai suka sa suka kusa su sa in koma baya in canza daga abin da manzon Allah karantar da ni. Kenan kira'un da suka je mutanen Sham babu wannan kira'a ta Abdullahi dan Mas'udu. Kun fahimci abin ko? Allah sa mu dace. Mahallin shadi shine wannan karatu cewa Abdullahi dan Mas'udu yana ga cikin manyan sabon da Annabi ya ce akwai karatun Qur'ani a wajensu. Allah sa mu dace. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu kuma cewa lalle idan mutum ya tashi neman ilimi ya fara da mutanen garinsu. Idan ya samu wani adadi mai yawa zai fita kuma wasu garuka.
Kamar yadda hadisi ke ishara, Alƙama ya karatu a wajen su Abdullahi dan Mas'ud mutanen, sannan kuma ya koma Sham ƙarin karatu. Wannan rihla yana da kyau, a je nan koyon karatu, a je nan koyon karatu. Sai dai malamai a wannan zamanin sun yi karanci, sai dai masu karatu. Allah karfa mana asiri. Malam ce qala haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaqa an Abdurrahman bin Yazid qala sa'alna Hudhaifa ar-rajul qarib as-samti wal hadi min an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama hatta na'khudha anhu. فقال ما أعرف أحدا أقرب سمتا وهديا ودلا بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم من ابن أم عبد. Wannan yake cewa haddasana Suleiman bin Harb, Suleiman dan Harb ba mu hadisin, haddasana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi, an Abi Ishaq, daga Abi Ishaq, an Abdurrahman ibn Yazid, daga Abdurrahman dan Yazid, kale ce sa'alna Hudhaifa, mun tambayi Hudhaifa ibn Yaman, an rajulin qaribin samti, game da mutum da yake da kusa da ɗabi'u, wal hadi da shiriya, minan nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hatta na akhudha anhu. Mun roƙi, mun tambayi haka ne saboda mu koya da gare shi. Mu koyi mene? As-samt. Wasu fasar as-samt mene? Al-khushu, natsuwa. Wal hadi, hadi shine wato yadda ke gudanar da harkokin addininsa. Waye a wajen gudanar da addininsa da abubuwa ya fi kusa da manzan Allah? Waye a wajen natsuwarsa ya fi kusa da mene? Kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko? Qaraba min faqala ma a'rifu ahadan aqrabu samtan, ya ce ban san wani wanda ya fi kusa da natsuwa wa hadin da shiriya wa dallan da ɗabi'u na gari bin nabi sallallahu alaihi da annabi sallallahu alaihi ba min ibn ummi abdin, kamar ibn ummi abdin shine Abdullah dan Mas'ud. Wato a waɗannan surori da siffofi da ka lissafa, to ban san wanda ke kusa da manzon Allah ba irin Abdullahi dan Mas'ud. Wa ke wannan magana? Huzaifatu ibn Yaman, sahibu sir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ina ta nanata muku wannan maganu a wannan zamuna kwanakin nan cewa kaga su salaf sun fahimci wannan lamari din. Ba zai ce to ai ni ma sahabin manzon Allah ne ba, ni ne fa sahibu sirri, ko baka sani ba ne? In ba ka labarin ga maka ne sahibu sirri, su Umar ma waje na suke zuwa su tambaya. Amma ka zo kana tambaya dan Mas'udu, eh kana tambaye kaza kaza, tambaye ni me kake so. A'a, ya san akwai wanda ke da wannan fadla din da aka sai ishara zuwa gare shi. Wannan ga cin shirya ta salafus salih shine al-i'tirabi bi fadli zawul fadail. Yana ga cin shirin magabata wannan abu. Inkari da musu da deny da kauce-kauce ga falalan masu falala ba daga cin shirya magabata. Yana ga cin kuma abin da ke jagwalgwala rayuwa. Da yanzu malam bai ce na san kana da falala, sai ka fahimci ina taɗe ka, za ka gan da kyau? Ai ba gan da kyau ba. Ina fatan fahimta. Promotion ɗinka ne ya fito sai na danne ban tafi da shi ba, sai ka gano, ai ka ga abin ba zai kyau ba, ko ba haka ba? So akwai wasu ɗabi'u da manzon Allah da za mu bi su za mu zauna lafiya, rayuwar mu ta musulmi za ta fi yadda muke kai kyau. Ina fatan fahimci wani abu, za ta fi haka kyau. Allah samu dace. To da haka sai tambaya, sai Huzaifa ke ce mashi kaji, in dai koyi da manzon Allah ne a waɗanda muke rayuwa da su, da natsuwarsa da halayensa da shiriyarsa wajen addini, to babu kaman Abdullahi dan Mas'ud da Allah ƙara masa yarda. Allah ka taimake mu mu fahimci abin da ake faɗa mu yi aiki da shi kuma. Kaga a nan da yake cewa dallan bi fatal mumala wa tashdidi ay siratin wa halatin wa hay'a wa ka annahu ma'khudhu mimma yadullu ala zahiri ala husni af'ali. To Allah samu dace. Malam yake cewa qala haddathana Muhammad bin Ala qala haddathana Ibrahim bin Yusufa ibn Abi Ishaqa qala haddathani abi an Abi Ishaqa qala haddathani al-Aswad bin Yazid qala sami'tu Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yaqulu qadimtu ana wa akhi min al-Yaman فمكثنا حينا ما نرى إلا أن عبد الله بن مسعود رجل من أهل بيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لما نرى من دخوله ودخول أمه على النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Malam ce Muhammad dan Ala ya ba mu hadisi, shi kuma Ibrahim dan Yusuf ya shi hadisi daga Abi Ishaqa, daga shi babansa Abi Ishaqa kenan ko an Abi Ishaq, Abu Ishaq kenan. Shi kuma ya ce haddathani Aswad bin Yazida, Aswad dan Yazida ba mu hadisi, kale ce sami'tu Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, na ji Abu Musa al-Ash'ari Allah kara masa yadda ya kule na cewa qadimtu ana wa akhi min al-Yaman, da ni da dan uwana mun iso garin Madina daga garin Yaman. Famakathna hinan, muka zauna tsawon lokaci, ma Nura illa anna Abdullahi bin Mas'ud, muna da tabbacin cewa Abdullahi dan Mas'ud rajulun min ahal baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai mun yanke cewa ai ma na zunu ba mu shayin komai cewa Abdullahi dan Mas'ud na ga cin wato iyalan gidan manzon Allah. Limadha? Lima nara min dukhulihi wa dukhuli ummihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mu ga shige da ficensa da shige ficen mahaifiyarsa zuwa ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a zo ina Abdullahi Mas'ud, a ce ya shiga gidan manzon Allah yanzu, a ga maman shi ma ta fito, ku tambaye ta ya ina Abdullahi ke, ce yana ciki haka. Wato wannan zirga zirgar da suke a ciki kawai suka ɗauka mene, to shi ma ɗaya ne ko ƙani ne ko wane ko wane ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ma manƙiba ce ta Abdullahi dan Mas'ud kuma da mahaifiyarsa, Allah sa mu dace. Malam ce babu zikir Muawiya radiyallahu anhu, wannan babun zai ambata mana Muawiya, Allah ƙara masa yadda. Qala haddathana, kaman da yake faɗa al'ada shi Ibn Abi Sufyan wasu Musakhar wa yakuna aba aidan Aba Hanzala ibn Harb ibn Umayya ibn Abi Shams aslama qabla fati, an ce ya musulunta kafin fatih Makka kenan. Wa aslama abawahu ba'daha, da baban shi da maman shi kuma sun musulunta bayan fatuhu Makka. Wa sahiban nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa kataba lahu, ya zauna tare da manzon Allah kuma ya ringa rubuta manzon Allah wasiƙu har ma da rubutun Alƙur'ani an saukar da aya. Tare da ya musulunta bai wuce saura shekarar manzon Allah ya saba kenan. Ya musulunta an fati, wace shekara aka yi Fatuhu Makka kenan? Shekara 8, ina fatan fahimta. Wa kuma sun ce ma kafin lokacin ne. To zaman da ya tsawon shekara 2 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya samu dama annabi ya bashi dama ya rubuta mai leta da sauransu. Wa wali imrata Dimashq an Umara ba'da mauti akhihi Yazid bin Abi Sufyan, ya jibinci lamarin gwamna a garin Dimashq Sham a matsayin gwamnan sai da Umar bayan dan uwansa Yazidu dan Abi Sufyan ya rasu sanar 19 shekara ta 19. Wastamarra alaiha, haka ya cigaba zama a gwamna a Sham ba'da zalika ila khilafati Uthman, har zamanin khilafa na Uthman. Summa zamana muharabati li Ali wa lil Hasan, sannan tsawon zamanin da suna yaƙi da Aliyu da Hassan radiyallahu anhum yana nan a matsayin gwamna a Makka, ina a ƙasar Sham ɗin. Kun fahimta? Amma kaga Aliyu ba naɗa shi ba. Na rikici ne dai ce bai zai sallama al'amari ba sai an mene, sai an fidda qatlata Uthman tukuna. Yace thumma ijtama alaihi nasu fi sanati 41, sannan ƙarshe mutane suka haɗu gaba ɗaya musulmin zamanin suka yi ittifaki a kansa a shekara ta 41 bayan hijira, ila an mata sanata 60 har zuwa rasuwarsa shekara ta 60 kenan. Fakarar wilayatuhu baina imaratin wa muharabati wa mamlakatin akthara min 40 sana mutawaliya, sai zama shugabanci da yi daga lokacin da aka ɗashi gwamna da lokacin suka yaƙe-yaƙe kuma da lokacin da aka sallama mai lamarin gaba ɗaya ya tafi shekara 40 yana shugabanci. Ina fata mun fahimci wannan abun. Muawiya ibn Abi Sufyan kenan kamar da malam ya faɗa. Sai malam shi qala haddathana al-Hasan ibn Bishr qala haddathana al-Mu'afa an Uthman bin al-Aswad an ibn Abi Mulaika qala aw tara Muawiyah ba'da al-isha bi rak'atin wa indahu mawla ibn Abbas فأتى ابن عباس فقال دعه فإنه قد صحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما ليس حديث daga Hassan ibn Bashir daga Mu'afa daga Uthman dan Aswad daga Ibn Abi Mulaika qala ce Ibn Abi Mulaika yake cewa autar Muawiyatu ba'da al-isha bi raka'a, Wataran Muawiya ya wutiri da raka'a ɗaya, an gama sallar isha, kafin ya juya sai raka'a ɗaya gyal. Wa indahu maula ibn Abbas. To a daidai wajen akwai wani bawa na Abdullah dan Abbas mai suna Ikrama. Fa ibn Abbas, shi abin sai mai bambar kwai, irin ku sahabbai manya manya a ce raka'a ɗaya, ai ku kamata a ce kwashe dare kawai kuke sallah. Shi sai ga bai ga abin bai daidai ba, sai je wajen Abdullahi Abbas, fa kala, sai ce da'ahu. Ma'ana da ya je sai ba shi labarin cewa Muawiya dai yau ya wuce raka'a guda ɗaya. Sai ce da'ahu, ka rabu da shi, fa innahu qad sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna da manzon Allah ya nakalta, ma'ana ba zai abin da ka ba kenan. مالك قال حدثنا ابن أبي مريم قال حدثنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة قيل لابن عباس هل لك في أمير المؤمنين معاوية فإنه ما أوتر إلا بواحدة فقال إنه فقيه. مالك ابن أبي مريم بعد حديث نافع دان عمر دغ ابن أبي مليكة كو ابن أبي مريم كي كو shi kuma daga Nafi daga Ibn Abi Mulaika qila ibn Abbas, ya ce an cewa Abdullah dan Abbas hallaka fi amirul mu'minina Muawiya, shin baka ganin wani al'amari da ya faru da amirul mu'minin Muawiya? Kenan lokacin Muawiya na mene? Yana shine shugaban al'ummar musulmi, shine khalifa. Fa innahu ma autar illa bi wahida, kullum in ya tashi wutiri raka ɗaya. Ala sai ce innahu faqihun, lalle Muawiya mutum ne wanda ke da masanin addini, ba da ka yake wannan abun ba kenan. Ka san ko in kuskure ne Abdullahi Abbas ba zai ji tsoron shi ba ko? Eh, yawwa. To kuma ai hadisi ma ya tabbata ko annabi ke cewa man ahabba an yutira ko bi khamsin aw bi salasin, har annabi ke man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Don da ya so ya wuti da raka'a ɗaya babu laifi in yayi. Da haka in mutum ya ruti da raka'a ɗaya tayi, ba dole sai ya sa shafa'i ɗin nan ba. Amma dan uwa ka sa shafa'in da shafa'o'i ma ka dan yi sannan wuce zuwa ƙarshe, gaskiya haka din yafi. Allah samu dace. Malaci qala haddathana Amru ibn Abbas qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shuba an Abi Tayyahi qala sami'tu Humrana ibn Abana an Muawiyah radiyallahu anhu qala innakum latusalluna salatan qad sahibna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama فما رأيناه يصليها ولقد نهى عنه ما يعني ركعتين بعد العصر. Malaci Amr ibn Abbas ya ba da hadisi daga Muhammad dan Ja'far daga Shu'ba daga Abu Tayyah ya ce sami'tu Humrana ibn Abana, na ji Humran dan Abana an Muawiya radiyallahu anhu daga Muawiya Allah ƙara masa da kale ce innakum latusalluna salatan, ku yanzu mutane ga kuna yin wata sallah, laqad sahibna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, mun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa ma ra'aynahu yusalliha, ba mu ga yana wannan sallah din ba, walaqad naha anha, kai ba ma ka ba annabi yayi hani akan ta, ya'ani raka'ataini ba'da al-asr, yana nufin raka'o'i biyu bayan an yi sallar asar. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? To in mun fahimci wannan abin, na farko ko wannan hadisi Muawiya ya faɗi wannan magana, amma mun karanta a cikin kitabu Juma'a cewa ya tabbata manzon Allah yana mene? Sallah bayan la'asar. To da yawa ji wancan hani ne cewa annabi shi ma ya tabbata cikin Bukhari cewa ba a sallah bayan sallar asar sai rana ta faɗi, ba a kaza abin nan. Sai muka yi bayani, Muslim ya rawaito hadisin ko cewa abin da ake nufi sanda rana ta ja za ta faɗi shine wannan hanin ya faɗa, ba umumin bayan la'asar ɗin ba. In dai rana wa shamsu naqiya, rana tana da hasken ta garai, an samu hadisi ga Ali dan Abi Talib da wasu sahabbai, annabi yana sallar nafila mene bayan sallar la'asar, da haka ya halarsa. To mewa Muawiya bai ji wannan karatun ba? Ina fatan fahimta. Kuma suka ce man alima hujjatun ala man lam ya'lam, ko kuma man hafiza hujjatun ala man lam yahfaz, wanda ya haddace yafi wanda bai haddace ba, wanda ya fahimta ya kiyaye yafi wanda bai kiyaye din ba. Kun fahimci wannan abun? Allah samu. Da haka ya halarsa yin nafila bayan la'asar, amma idan rana ta yi jau nan to kuma nan annabi ya ce, amma malamai suka ce bai halarsa ba kwata-kwata a wannan wajen. Wani abun sha'awar da cin wannan babin hadisan da aka ta guda biyu, hadisin Abdullah dan Abbas ɗin nan. Abdullah dan Abbas duk rikicin da aka yi da Muawiya da Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, za ga cewa Abdullah dan Abbas yana wani ɓangare ne? Yana ɓangaren wane? Yana ɓangaren Ali bin Abi Talib. Jiya na karanta muku abu tarihinsa ko Cewa sanda Aliyu zai aika a tattauna da khawarijawa 'yan Nahrawan, wanda suka taru khawarijawa. Kun fahimta? Wa ya tura? Abdullahi dan Abbas ya tura. Kuma aka je aka yi mene? Aka yi dalo, aka tattauna, da ƙarshe aka mutum wajen dubu nawa? Hudu suka dawo suka bar rakiyar kawarijancin, biyu ne suka dage aka gwabza da su. So duk inda na Sayyidina Ali ya sa kafa, Abdullahi dan Abbas na tare da shi. To amma kaga wannan abun bai hana yi adalci ga abokin yaƙin da suka buga a Jamal da a Siffin da aka yi, yana tare da Abdullahi dan Abba, yana tare da Ali dan Abi Talib. Amma magana ta gaskiya ta tashi, to ya faɗa a kansa. Ina fatan kun fito. Ina ga cin wannan tsari na salaf shine shi mutumin kirki ko kuna faɗa sai ya maka adalci, shi ko mutum banza mugu ko zaman lafiya kuke ko zaman lafiya dole ka ringa jin tsoron shi, ko da yake maka dai mugu mugu ne kakka yarda da shi. Amma mutumin kirki ko faɗa kuke ka kwantar da hankali zai maka adalci a ciki. Kuma da a ce yadda 'yan shi'a ke kallon abu na kake kallo zai faɗi wannan magana a kansa? Yanzu ba ɗan shi'a duk duniya zai ce maka ya da Mu'awiya mutumin faƙihun ne, ba zai maka da wannan magana ɗin, sai dai a maka tatsuniya kawai. Allah shi kyauta. Na'am.
Malam, tambayar da nake dangane da waɗancan hadisan da ka karanta a can baya wanda yake cewa mutum ya yi kyawawan hali.
Na'am.
Har inda kai magana wurin promotion ɗin.
Na'am.
To malam, a yau za ka ga waɗannan wurin promotion ko kuma wurin madafun iko manya-manya.
Eh.
Za ka ga 'yan uwanmu ne musulmai.
Na'am.
To amma sai ka ga mu'amalar tasu ba ta da kyau.
Ƙwarai kuwa, haka na faruwa.
Har za a ce har gara ma wani kafin eh, a wurin mu'amala Eh, sai ka ga shi yana ɗaɗɗaga ma abubuwan yana baka promotion, promotion har da ma wasu haƙƙoƙi ma wanda kai baka sani ba sai ya baka.
A wajen mu'amala ɗin da riƙe gaskiya da amana. Na'am. Na'am.
Wancan kuma shi yana claiming ɗin cewa shi musulmi ne ɗan Ahlus sunna ma wani.
Mm.
To amma sai ka ga kuma saɓanin abubuwan da ake karantarwa na sunna ɗin.
Mm.
Malam, ni tambaya ta, me za ka ce ko ko meye mafita dai?
To mafitar tarbiyya ce mutane ba su samu ba irin ta addinin musulunci. Cewa magana wannan magana da aka yi na tarbiyya, mun ba da misali na wajen riƙon amana a matsayin ɗabi'a ta gari, da gaskiya da rahama da tausayi da sauran duk ɗabi'u ne suna da yawa gaskiya. To akan samu kaga wani yanayi aka samu sai kaga musulmi gashi ɗan uwanka ne, amma da shi za a ƙulla maka sharrori. Misali promotion ɗinka ko na sai ga ɗan uwanka musulmi na hantarar ka akai, amma sai wani wanda ba musulmi kuma ya taimake ka. Wannan ɗabi'a ce wanda za ka san ba musulmi yana da wannan ɗabi'u na garɗin. Kun fahimta? To amma abin da ya kamata shine musulmi su abin nan. Amma in ka kalli wasu abubuwa malam, jimilla mutanen da suka fi kowa kirki a duniya su ne musulmi. Jimilla a jimlance. Amma aka yi samu mene? Jefi jefi wasu kuma sun nuna wani hali na gari wanda aka samu musulmai da yawa ko mene ba su da shi. Abin da kenan shine mutane su ringa zuwa makaranta, su san abin da yake da kyau, san abin da bai da kyau. Ni ban ga wata hanya da za a iya wayar da kan mutane zama irin suna da siffa irin ta musulunci irin zamanin manzon Allah ba in ba hanyar karatu ba. Ina fatan fahimta. A zo a karanta, a yi karatu, a yi karanta, a sa a littafi, a sauke, a sa littafi. Malaman kuma su zama suna da ɗabi'u na gari. Kun ga wannan sahabi da wannan tabi da ji tambaya malam zai koyi karatu a wajen shi, ya tambayi kawai a nuna mai da fi karatu ne, sai ya ce mene? A nuna mai cikin sahabban manzon Allah waye aqrabu mene samtan wa hadiyan wa dallan. A nuna mai wanda ya fi natsuwa da shiriya da halaye da kamanceceniya da manzon Allah. Shi yasa ko karatu mutum zai je yana buƙatar ya samu malami da yake da ɗabi'a wanda qauluhu la yukhalifu fi'luhu. In dai malamai ne, in ka je ka samu malamin da zai koya maka karatu, Fir'auna a zuci Musa a baki, aikin shi yana saɓawa karatun shi, za ga karatu ba zai ga tasiri ga wanda ke karatun ba, yana da wahala. Ina fatan fahimci wannan abun. In ko malami ɗan duniya ne ka je ka samu karatu a wajen shi, haka za ka sha wannan baƙar wahala ita ma.
So ana buƙatar gaskiya mutane a samu masu nagarta su zauna su karantar da mutane tun farko har ƙarshe. Su zauna a karatu a gama, kuma mutanen su daure su zo makarantar har a gama. Wanda ya zo makaranta kwana ɗaya biyu shikenan, in ka gani sai ka ce maka wallahi malam masara ce, ana nan ana ta ƙoƙari insha Allah ta'ala. Kaga wannan ba zai san komai ba. Kawai dai mutane sun ga zuwa makaranta shine mafita a ciki, musamman neman ilimin Allah wajabta shi. Na fata kun fahimci wannan abu. Allah dai ya samu dace. Yanzu kaga wannan shirin da Izala take yi, za a yi festival na jimi, ni ba ma taɓa jin wannan a duniya ba, festival na Qur'ani. Za a yi festival na Qur'ani a Abuja ne ko a ina ne? Abuja. Wajen alarama wajen dubu nawa ma? Ba ku ji sanarwar ta shugaba ba? 60,000 ko 30,000? 60? Ba 30 ba? A ka dai ji sosai. Ko akwai wanda ya ji 60? To, ka ji za a haɗa alarma 60,000 su abin nan. Yanzu kuɗin da alarmomin nan za su ci da kuɗin za a kashe a wannan abin, ai da kawai alarmomin nan an ba su wannan abin sun je sun ci gaba da karatu abin nan a gina mutane da ya fi wannan, da shawara ake yi. Ko da ke mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ba mu da abin za mu ce akan wannan abin. Amma wallahi in ka ji kuɗin da za a kashe a wannan abin, asusun ƙungiya sai kuka. In ba a yashe shi gaba ɗaya akan wani abu, mutum dubu sun kai, ku dai lissafa, mutum 600 ko dai.
Ni ina za su samu waɗannan mutanen?
Ko 600 ne fa, tara mutum 600 ka riƙe zuwa ba ƙaramin aiki ba ne fa. Ballantana dubu har dubu har 60,000. Ka ku je jiyo lissafin dai. Ina fatan fahimta. Yanzu duk alaramman zai taso nawa za a bashi kuɗin tahowa? Alaramman zai taso daga birnin Kebbi ya tafi Abuja, nawa ne kuɗin mota? Ka san dai 30,000 ba ta kai shi ta dawo da shi ba. Ko za ta kai ta dawo da shi? Wanda ya taso daga Maiduguri fa, nawa zai kashe ya je Abuja ya dawo? To in kamar da kuka ce ne 60,000, kai, 30,000 30 so 60 ɗin nan fa, kuɗin suna da yawa.
Malam, in kursi ƙwaya za a
In ka buga za ka kuɗin da yawa fa. 30,000 30 so 60, kuɗin da yawa. Sannan kuma ko wurin da za a kama na kwanciya da wajen za a event ɗin da abincin da za a bayar da harkar lafiya, da dole ka tara wanda dole ka samu personal masu harkar kula da lafiya da waye da waye protocol, ka abin da yawa. To da a ce irin wannan kuɗin akwai sa ƙasa, wallahi gara a basa wannan festival ɗin aje a tara wannan abin. Alarmomi kowa a mai wa'azi, ka je ka karanta, ka kafa makaranta, ka ci gaba da alarma ka a can wajen. To me alarma zai gara shi? Ka kira wannan arman gangaren, ka kira wannan gangaren ya zo, me zai zo yi? Abin da zai zo yi. Ina fatan fahimta. Kuma wannan cakwaɗan rim kowa sai karatu kenan cikin 60,000 ɗin? Tambaya nake, kowa sai karatu an ji nashi? Ah, 60,000 fa kowa sai ya karanta shi ma a san me yi, a san rawar da ya taka. Ai gara mu gama jami'a can, tunda ba Izala ba ta da jami'a tata ta kanta, ta gina wannan jami'a a sa wannan kuɗin a kammala ta, ‘ya'yanmu su samu tsira daga mutuncinsu da imaninsu da ake kai su wasu jami'o'i ɗin. Da wannan aka tunda ginin yana nan da yana wata yana tafiya hawainiya. To in dai akwai wannan kuɗin asusun ƙungiya, wallahi gara ce wannan. Amma yanzu wannan shawarar ba ta da amfani tunda an riga an yanke har an sanar. Allah dai samu dace. Wato lokacin lissafi dai kamar yana buƙata a ringa shi kafin a yi abubuwa. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.